من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, gidan talabijin na Wisal Hausa TV, muna muku sallama irin ta addinin Islama, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A karatun da ya gabata muna cikin wannan littafi mai albarka, Arba'un Hadis na al'imamun Nawawi, kuma mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 14, wanda yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a farkon hadisi na 15 a cikin wannan littafi. Malam ya ce, alhadisul khamis ashara, hadisi na 15, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, cewa lallai manzo mai tsira da aminci ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, to idan zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to ya karrama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, kuma wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe to ya karrama baƙonsa. Mala ya ce rawahul Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba hadisi na 5672, Imam Muslim a lamba hadisi na 47, Abu Dauda ma ya fitar da shi a lamba hadisi na 5154, Imam Tirmidhi lamba hadisi na 2500, hadisin Abu Huraira. Ma'anar wannan hadisi nan da manzo ya ce man kana yu'minu, wannan jimla ce sharɗiyya, jawabinta shine falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya yi imani, duk wanda ya kasance yana da imani, wannan ita ce jumla sharɗiyya, jawabuha falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya ja bakinsa ya yi shiru. Kamar ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir faqul khair aw iskut. In dai ka kasance ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ka faɗi alheri ko ka ja bakinka kai shiru. Kamar haka manzo Allah yake so ya ce, kamar haka manzo Allah ya ce. Shi imani da Allah da ranar ƙarshe mun yi bayanin shi a baya a cikin hadisi na biyu, daidai gabar da muka yi magana akan rukunin imani. Saboda haka babu buƙatar sai mun yi dogon bayanin shi a nan. Allah ya taimake mu. Mai son ƙarin bayani sai ya koma can. Mun yi bayani cikakke filla-filla a hadisi na biyu a daidai gabar da aka yi magana a cikin rukunin imani, hadisin Jibril alaihi salam. Wannan hadisi Malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi sosai, domin wannan hadisi ne mai girma ƙwarai da gaske. Al'imamu Abu Muhammad bin Abi Zaid yake cewa dukkan ladubba da adabul khair ana samun su ne cikin hadisai guda huɗu. Hadisi na farko, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut, shine wannan hadisin. Hadisi na biyu, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'anihi, mun karanta shi a baya. Hadisi na uku, hadisin wancan da ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai wasiya, sai manzo Allah ya ce la taghdab, shi ma mun karanta shi. Sai hadisi na huɗu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, shi ma mun karanta shi. Yace dukkan adabul khairi suna cikin waɗannan hadisan guda huɗu da aka ci. Saboda haka wannan hadisi yana daga cikin hadisai masu matuƙar muhimmancin da ya kamata a ba cikakken kulawa gare su. Hadisi ne mai matuƙar muhimmanci. Idan muka bi shi a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wasu wasiyoyi muhimmai. Daga cikin wasiyar shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, to in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Zahirin hadisi yana nuna wajabcin yin shiru in dai ba magana alheri za ka yi ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ingantacce, manzon Allah yake cewa Mu'azu, wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim illa hasa'id alsinatuhum. Yace shin akwai abin da ke kifa fuskokin mutane a jefa su cikin wuta irin girbe-girben harsunansu? Mun karanta wannan hadisi a baya, wanda Imamu Tirmizi da Ibn Majah da Ahmad sun fitar da shi. Albani ya tabbatar da ingancin shi cikin Sahihul Jami da kuma Sahihul Targhib wa Tarhib, har cikin ainihin as-sahiha ya zo. Ashe harshe yana da hatsari, kuma yana buƙatar a yi taka tsantsan game da shi. Ya kai ɗan adam, kiyaye harshenka. Harshen nan da ka gani hatsari gare shi. Shi yasa Bahaushe yake cewa magana zanen bunu ce, magana zarar bunu ce. Duk wanda ya san abin da ake ce ma bunu, irin wannan rufin ɗaki da ake yi da ciyawar da ake mayanta. Ciyawa ce ake sa wa a ta tuƙa ta, ana tuƙa ta har a kewaye, wadda ake rufe bunu da ita a ainihin gini na gargajiya. To Bahaushe yake cewa magana zarar bunu ce. In ka sa hannunka ka jawo wannan bunun ya fito, babu yadda za ka iya mai da shi yadda ya fito, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya san bunu ya san in ka zaro wani abu daga cikin shi ba za ka iya mai da shi yadda yake ba. An riga an mai illa kenan. Ko fitowa ma yana da wuya ya fito yadda yake, sai an samu wasu abubuwa sun fita, to balle mai da shi ba ma yadda za a iya koma. Saboda haka magana tana buƙatar kulawa, musamman mutumin da zai yi magana a kafofin watsa labarai in ko kuma cikin taron jama'a da yawa, wanda in ta riga ta fita ta tafi, ba ta dawowa, sai dai kawai natijar ta ne zai bayyana, ta riga ta tafi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Malamai suka ce lalle shi ɗan adam ya kamata gare shi kar ya yadda, wato bai kamata ga mutum ya yadda yana fitar da wata magana ba sai fa abin maganar da ake da buƙatar ta. Ko da duk ba da buƙatar ta, ka haƙura da ita kawai, ka zauna lafiya, ka zauna da jama'a lafiya. Shi yasa ake cewa man sakata fa salima kaman qala fa ganima. Wanda ya zo ya yi magana, da ya yi maganar, wanda ya yi shiru bai yi magana ba sai ya kuɓuta, kamar wanda ya magana ne ya ci ribarta. Idan wani zai yi magana ya ci riba, to shi ma wanda ya yi shiru ya kuɓuta daga illar harshe, shi ma ya ci riba.
An tambayi wani daga cikin magabata, aka ce me yasa ka lazimci yin shiru ko da yaushe? Sai ya ce saboda ni ban taɓa yin nadama ba dan na yi shiru, amma na sha yin nadama saboda surutu. Na sha yin nadama saboda faɗin magana, amma ban taɓa yin nadama ba dan na yi shiru ban ce komi ba. Al'imamun Nawawi yake cewa al'imamu Shafi Allah ya masa rahama ya ce ma'anar wannan hadisin, idan mutum yana so ya yi magana to ya tsaya ya yi tunani. In ya bayyana cewa yin maganan nan babu wata cutarwa a ciki to ya yi magana. In kuma ya bayyana cewa yin maganan nan akwai cutarwa ko kuma akwai shakka cewa anya akwai cuta ko alheri ne ko cuta ce, ya ce to ya ja bakinsa ya shiru. Kaga ashe magana sai an auna ta, ba kawai zuwa za ka dinga rata ta baki ba, kai ta saki, kai ta zuba, kai ta zuba. A tashi fa'ida nawa aka samu a maganar ka? Babu fa'ida sai sharri. Allah ya tsare mu. An samu daga Abul Qasim Al-Qushairi yake cewa yin shiru a lokacin shiru siffa ce ta mazaje, kamar yadda kuma yin magana a wurin da ya kamata a yi magana yana daga cikin mafi ɗaukakar halaye, wato halaye mafiya daraja. Idan ka ga inda bai kamata a yi magana ba sai kai shiru, wannan siffa ce ta mazaje. Domin ka iya kame bakinka a inda bai kamata ka yi magana ba, siffa ce ta mazaje na gari. Wato ka zama gwarzon namiji tunda ka iya sarrafa harshenka, ka kame shi ga inda bai kamata ya yi magana ba. Sannan in ka zo wurin da ya kamata a yi magana kuma ba a buƙatar shiru. Saboda haka sai ce kuma yin magana a wurin da ya kamata a yi magana wannan wata ɗabi'a ce wadda take maɗaukakiya mai daraja. Ya ce na ji ainihin Aba Ali yana cewa duk wanda ya yi shiru ya ƙi faɗin gaskiya to ya zama shaiɗanun akhras. Ya ce shaiɗan ne, ga gaskiya sai ka ƙi faɗi. Ya kamata ka yi bayanin gaskiyar nan a santa, mutane na buƙatar gaskiyar, ba a santa ba kai ka sani ka ƙi faɗi, to ka zama shaiɗan. Kaga a taƙaice ana buƙatar yin magana amma a inda take da amfani. Inda magana ba ta da amfani kuma ka ja bakinka kai shiru. Shi yasa ai shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi falyaqul khair aw liyasmut. Ɗayan biyu ne, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Za a faɗi alkhairi ne a wurin da ake neman alkhairin, za a yi shiru a ƙi magana a wurin da kuma maganar ba ta zama alkhairi ba, sai a ja baki a yi shiru. Allah ya taimake mu ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Al-Imam Ibn da kai yake cewa amma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa falyaqul khair aw liyasmut, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Yace wannan yana nuni akan cewa lallai faɗin alkhairi shine alkhairin akan yin shiru. Ma'ana idan magana faɗinta alkhairi ne, to faɗinta shi yafi akan ƙin faɗinta. Shi alkhairi lallai a faɗe shi, ka a shiru, shi ne ma'ana. Sannan yin shiru shi ne mafi alkhairi akan faɗin sharri. An gane wannan magana da kyau? Wato shi alkhairi in magana ta zama alkhairi ne, to faɗinta shi aka fi so akan kakkai da kai shiru, faɗi alkhairi shi ne falyaqul khair. Sannan shi kuma sharri in magana ta zama sharri ne, to yin shiru shine yafi daidai da ita, shine alkhairi akan faɗinta. Yace domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi magana ne da lamul amri, domin faɗin shi cewa ga faɗin alkhairi sai ya fara da shi kuma a wajen yin shiru, fal yaqul khair aw liyasmut.
Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa idan mutum yana so ya yi magana, in ya san abin da zai faɗa alkhairi ne, tabbatacce ne alkhairi ne, in ya faɗe shi zai samu lada, to ya faɗe shi. Shi hadisin ke nufi. In kuma ya san in ya faɗi maganan nan ba alheri za ta haifar ba, to ya kama bakinsa daga yin wannan magana. Wannan kuma haramun ne ko makaruhi ne ko halal ne, ko ya halasta kai maganar, asalinta halal ne yin maganar, amma sai zan in kai ta za ta haifar da sharri, to ka batta a lokacin, dan ta zama sharri. Shi yasa al'allamatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa maganganu sun kasu kashi uku ne: akwai alkhairi, akwai sharri, akwai lagau. Kuma a cikin waɗannan nau'o'a guda uku, alheri shi ake neman ka da shi. Duk cikin waɗannan maganganu da kaji, da sharri, ai da alkhairi da sharri da lagau, duk ciki abu guda ne ake neman ka. Wanne ne? Shine alkhairi. To me ake ce ma alkhairi a cikin magana? Alkhairi a cikin magana kamar zikirin Allah, tasbihi, hamdala, karatun alƙur'ani, ilimi, karantar da ilimi, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wa'azi kenan. Waɗannan dukkansu alkhairi ne, sun zama duk wannan kowanne daga cikinsu khairun ne bi nafsihi. Akwai kuma khairun li gairihi, kamar mutum ya faɗi maganar da ba alkhairi ba ne ga kansa, sai dai asalin maganar yana shigar da farin ciki ne ga mutane. Wata magana ce asalinta babu wani alherin da za ka samu cikinta, amma in ka faɗe ta za ka sa mutane cikin nishaɗi. Misali, mutane sun ɗan shiga wata damuwa, ko ana cikin wani ɗan abu da ya ɓata wa mutane rai, ko wani mutum da kake zaune da shi, sai ka ɗan kawo wata magana, asali ba wai wani alheri ba ne cikinta kuma babu wani sharri cikinta, amma sai ya zan in ka faɗe ta za a ɗan yi nishaɗi, a ɗan dara, a samu farin ciki. To wannan magana ta zama khairul ligairi, ta zama alkhairi ita ma, amma ba khairul li nafsihi ba ne, ya zama khairul li gairi, domin ta haifar da alkhairi ga zukatan mutane. An fahimci wannan da kyau ko? Sai kuma sharri. Shi abin da ake ce ma sharri shine kishiya alkhairi. Kamar mutum ya faɗi maganar da yake sharri ne, wannan sharri ne ga kansa maganar, ko kuma sharri ne saboda abin da maganar ta kunsa. Akwai maganar da asalinta ba sharri ba ne, amma yanayin yadda kai maganar za ta zama sharri. Akwai abin da magana ce ta alkhairi, amma irin yanayin yadda kai magana ma sai ta koma sharri. Akwai maganar da kuma ba sharri ba ce, ba alkhairi ba ce, amma yadda za ka shimfiɗa maganar da wurin da ka yi ta da yadda ka yi ta da wanda ka yi ma, sai ta zama alkhairi kuma. Saboda haka duk mutum sai ya kiyaye wannan wajen magana. Abin da ake ce ma lagau shine maganar da in ka yi ta babu sharri cikinta, babu alkhairi cikinta. To don haka wannan ita ake ce ma lagau. In ka faɗe ta ba za ta haifar da alkhairi ba, sannan ko ba za ta haifar da sharri ba, lagau kenan. To irin wannan magana ta lagau barinta shi yafi, sai fa in ka yi ta ne a mahallin da za ta iya kuma haifar da wani alkhairi. Asalinta ba alkhairi ba ne, sai kai ta don ta haifar da alkhairi, kamar yadda muka ba da misali a baya. Saboda haka harshe ana ba shi cikakken kulawa ne. Harshe ana ba shi cikakken kulawa saboda hatsarin da ke ciki harshe wajen sakin shi sakatata babu linzami. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Magana tsari gare ta, sai ka koyi yadda za ka yi magana. In ba haka ba sai kai ta ka tobara. Akwai abin da alkhairi ne. Yanzu misali, kana iya zuwa ka samu mutum, mutum ne ya yi laifi, Babu wanda ya sani, sai kai wani dalili ya sa ka samu labari kuma ka tabbatar. Sai ka je ka iske wani ana zaune da shi cikin mutane, ashe yana keɓewa ya sha giya ba a sani ba. Ranan nan ƙaddara ta sa ka tafi wani wuri, sai ka gan shi yana shan giya, sai ka shiru ka ƙyale. Dama kuna zama wata majalisa da shi ko wani wuri haka cikin jama'a. Ranar kana zuwa kana ganin shi cikin mutane, kawai sai ka tashi. Wani, yanzu yadda muke kallon ka da mutunci, ashe shan giya kake yi? Ka ko san hatsarin giya? Gashi gashi, ka kawo mishi ayoyi, ka kawo mishi hadisai, ka nuna mishi illar giya da kuma mutuncin rashin mutunci na wanda bai shan giya, ai rashin mutunci na mai shan giya, da illolin da ke samu, da nuna mai shan giya baya da mutunci a idon jama'a. Ka yi mishi kace-kace cikin mutane. Kaga asalin wannan maganar alkhairi ce, amma saboda ka yi ta ba a wurin da ya cancanta ba, ba da usulubin da ya cancanta ba, sai ta zama sharri. Saboda ya haka ka zama ka tozarta shi cikin al'umma. Yana ɓoyewa ba a san yana aibi ba, yanzu ka tozarta shi. Da kamata ya yi da kaga yana yin wannan, sai ka keɓe shi daga kai sai shi, sai ka mai nasiha, sai ya karɓa nasiha, sai ya gyara. Amma in ka tashi kana yi cikin jama'a, yanzu yana kafin ma ya fahimci cewa alheri kake nufin shi da shi ya gyara, sai ya fara fahimtar cewa so kake ka ci mutuncin shi a idon jama'a. Saboda kaga ko magana ta alkhairi ce, yadda aka yi ta tana iya zama illa. Saboda haka magana wani abu ne mai buƙatar a bashi cikakkiyar kulawa don a san yadda za a riƙa sarrafa harshe wajen yin ta. Allah ka ba mu ikon ganewa da gyarawa. Wannan hadisi ya zo da abubuwa da yawa. Sannan sai maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya karrama maƙocinsa. Nan maƙoci, malamai sun yi maganganu, wani irin maƙoci? Maƙoci na gida, makusancinka a gida, ko a maƙoci wanda ya ɗauki dukkan maƙoci, kamar maƙocin gida da maƙocin gona da maƙoci na kasuwa da maƙoci na ofis da maƙoci na dukkan mu'amala. Malamai sun yi maganganu da waɗanda ke ganin maƙoci na gida da kuma waɗanda ke ganin maƙoci ne a duk irin waɗannan janiban wanda ya maƙotaka da kai ya cancanci karamci. Kuma wannan ya fi zama magana mai faɗi, kuma fa'ida ta tafi gamewa. In dai za ka karrama maƙocinka na gida, to maƙocinka na wajen aiki ma ya cancanci karamci, maƙocinka na gona ya cancanci karamci, maƙocinka na kasuwa ya cancanci karamci. Allah ya taimake mu. Nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi itlaƙin karamci, kawai ya ce fal yukrim jarahu. Itlaƙi ya yi na karamcin, bai fayyace ba. To shi karamci ba ayyanannen abu ba ne, shi yasa manzon Allah ya yi itlaƙinsa. Duk abin da mutane suka ɗauka shine karamci, to shi ake ɗauka a matsayin karamci. Da haka mutane za su diba ne su ga me ake nufi da karamci. Urfin kowace jama'a. Sannan kuma karamcin nan ya danganta ga yanayin mutum. Kuma karamci na maƙwabci ya bambanta daga irin maƙwabcin. Misali, maƙwabcinka talaka, hanyar da za ka karrama shi ta bambanta da maƙwabcinka mawadaci. Maƙwabcinka mai muƙami, mai mulki, mai matsayi, hanyar da za ka karrama shi ya bambanta da maƙwabcinka talaka wanda bai da muƙami, mai matsayi babba. Kowanne da irin karamcin da ake mai. Don haka shi karamci yana komawa ne zuwa ga urf na waɗannan al'umma da kake rayuwa cikinsu, sannan kuma yana zuwa ga kowane ɗaiɗaikun mutanen da kake mu'amala da shi, kowa da irin karamcin da ya cancance shi. Wani lokaci yana zama karrama maƙwabci shine ka je gidansa, ka yi masa sallama, ka zauna wajen shi.
Akwai maƙocin da abin da yake so na karamci shine ka je wajen shi, kai masa sallama, ka zauna da shi gidan shi, yana son ya ga kana halartar gidan shi, kai sallama, a zauna a fira, ƙila a ci abinci ma tare, ai komi, ka wuce, shi ka karrama shi. Wani lokaci akwai mutumin da shi kuma karamci a wajensa yana son ka gayyato shi ne gidanka, ya halarto, ya zauna da kai, ya yi fira, ƙila a ci abinci, a yi fira, a yi wasu abubuwa na ainihin zumunci. Wani lokaci kuma akwai wanda shi kuma karamci a wajensa shine ka ɗauki kyauta ka aika masa. Don haka shi karamci ya danganta ga irin al'ummar da kake rayuwa da su da kuma kowanne da irin yadda ya kamata ka bashi karamcinsa. Shi yasa Sheikh Usaimin yake cewa an ruwaito cewa ainihin maƙauci shine gida 40 hagu da dama. Ya ce a wannan lokacin da muke rayuwa yanzu, a ce gida 40 hagu da dama ya zama maƙoci, ya ce to wannan yana da wahala ƙwarai da gaske. Ya ce amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama gida 40 faɗinsu bai da yawa, tazararsu ba ta da yawa. Amma a wannan zamani namu, ya ce gida 40 wata ƙaramar alƙarya ne, wani ɗan ƙauye ne mai zaman kanshi. Da haka idan muka ce gida 40 shi ne maƙautaka hagu da dama, gaba da baya, a yadda gidaje suke kata manya-manyan gidaje a yanzu, ya ce to akwai wahala. Ya ce don haka ne sai mu ce idan hadisin ya inganta, ya ce in kuma bai inganta ba sai mu dawo a kan ainihin abin da urf ya bayar na maƙoci. Saboda haka a taƙaice, kai ka san irin maƙocinka da irin alaƙar shi da kuma yadda ya kamata ka karrama shi da abin da in kai mishi karramawa ne sai ka yi don ka sauke mishi wannan nauyi. Insha Allah ta'ala, saboda ƙurewar lokaci za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, da mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.